Faran wasu Kiristoci da yawa ya ɓaci basin da wasu jihohi a arewacin Najeriya suka ba ɗalibai hutu, suka rufe makarantu saboda hutun azumin watan Ramadan. Wannan topic da ya ja ku ce mai tsauri, kuma har yanzu ana ɓarje gumi a kansa. Wanda ba sani ba, an waye gari gwamnatin Bauchi ta umarci duka makarantun da ke Bauchi ba da su rufe fa saboda azumin watan Ramadan. Wanda wannan zai ba wa ɗalibai dama da kuma malamai su ibada. Kwatsam sai jihar Katsina ita ma ta biyo baya. Kano ma boom, sai aka fara hutu. Kusan duka jihohin nan fa kamar an janyo hutun second term ne fa, an yi cikin azumi, bayan azumi sai a ci gaba, daga nan sai a shiga third term. To fa wannan hutun da aka tafi na azumin watan Ramadan fa ya ɓata wasu Kiristocin da yawa rai. Duba da cewa duka jihohin da ke arewa nan fa akwai Kiristoci a cikin garin. To wasu suna ganin da cewa kamar an tilasta musu ne sai sun yi hutu a azumin watan Ramadan. Wasu su kuma suna tunanin da cewa kamar ana so fa a musuluntar da ƙasar Najeriya ne. Amma akwai waɗanda ba su yi magana akan addini ba, suka ce fa a'a, yara za su yi jarabawan alal misali JAMB 18 ga watan April, ga kuma za a yi WAEC da NECO May, June, bai kamata ce an tafi wannan hutun ba, kamar zai affect ɗin karatun yara. Ta ɓangaren musulmai yan arewa da kuma gwamnatin da suka kulle makarantu suna ganin da cewa fa kamar Kiristoci suna shiga harkar addinin musulunci. Domin tun da ake tafiya hutun Good Friday, Easter Monday ko kuma hutun Kirsimeti, musulmai ba su taɓa complain akan cewa za a tafi hutu ba. To su me yasa duk abin da aka ce na addinin musulunci sai suna complain kamar cewa wai za a musuluntar da ƙasa? Ba daɗe ba aka yi magana buɗe shari'a court a Ekiti ne ko a Yobe nan, ba cewa aka yi za a kowane Kirista za a hukunta shi da shari'a court ba, amma hankalin su ta suka dinga surutu. Wasu suna ganin da cewa fa me yasa dole makaranta kaɗai aka rufe, ba a rufe sauran masana'antu ba saboda azumi? Well, a taƙaice dai akwai ra'ayi kan mutane da dama akan wannan topic ɗin. Akwai wasu musulman da ke ganin da cewa bai kamata ma a tafi hutun ba. Amma ba abin tambaya anan shine, shin me ra'ayinku? Shin kuna ganin cewa hutun zai taɓa karatun yara, musamman masu jaraba, ko kuma shin me ra'ayinku? Mu haɗe a comment section. Allah ya samu dace. Wanda ba su gane ba, alal misali yanzu an kusa gama second term. Jarabawa kawai za a yi sai a gama second term, bai fi satuka suka rage ba, sai kuma ana gama second term za a yi hutun kamar wata 6, sati 6 kai, sai a shiga third term. To idan aka ci gaba da hutun second term ɗin cigaba tafiya fa, za a fara yin shi ne a cikin azumi. Alal misali za a yi sati 2 na farkon azumi, an gama sai a rufe a ci gaba, sai kuma a tafi hutun, sai kuma a dawo bayan azumi sai a ci gaba. To shine waɗannan gwamnatin suka gani cewa tunda sati 2 ne ko sati 3 ne rage, me zai hana a tafi hutun yanzu na second term ɗin, sai kuma an dawo bayan sallah sai a ƙara hutun, tunda yanzu lokacin azumi ne, kuma kun san ɗalibai yunwa ba ma ta bari su wasu ba su gane gaskiya. Duk masu azumi yawanci ka san ba lallai su gane karatun ba, ga yunwa, ga tafiya, ga rana, ga me da me da me, su ma kansu malaman kuma harka ce da su shan ƙwaƙwalwa. To shine dai gaskiya azancin janyo hutun da aka yi, wanda wasu daga ciki suka dinga complain cewa bai kamata a yi ba, kaza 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 kaza. Kuma akwai private schools a cikin alal misali garuruwan, duka garuruwan babu inda aka ce ba private schools. Kuma wasu masu private schools ɗin alal misali ba musulmai bane ba, suna ganin cewa su ba su bi wannan dokar ba, za su ci gaba da makarantar su ne. Duk yaron musulmin da ya zo shi, in ya ga dama ya zo, in bai zo matsalarsa ce nan. Wanda hakan ne sa hukumar Hizba ta jihar Katsina alal misali ta fara bin duk wata makarantar da bata rufe ba, ana so a hukunta masu makarantar, ana rufe makarantar. Abu ne kamar da na gaya muku dai is very different, kuma abu ne da aka yi sarƙaƙiya, very controversial dai abin da ke faruwa. To Allah dai subhanahu wa ta'ala ya kama mana kwanciyar hankali, zaman lafiya da kuma duk abin da ya zai sa hankalinmu da arzikin mai ƙara a Najeriya. Allah sa mu dace.